Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna 'yan uwana ne kashi na 18 wanda marubuciya Bilias Bari ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Apex. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ta ci gaba da cewa, "Alhaji, ka bar ni faɗa, in kuma baka so in faɗa ne ka zo mu je ciki mana. Wallahi zan iya mutuwa." Cike da mamaki da rashin fahimtar maganganun da ta Daddy ya ce, "Anya kanki ɗaya? Wallahi Allah in dai zan ci gaba da ganin wannan yanayin aka kaina zai koma uku ba ma ɗaya ba." Mom ta faɗa tana cije baki tare da share hawaye kamar ƙaramar yarinya. Ita dai Basma da Batul na gefe suna kallon al'ajabi ga mom ɗinsu. Da hankalin Daddy ya dawo kansu sai su ci gaba da kukan. Ita kuma Basma na juye-juye tana wayo cikinta. Tashi mom ta yi ta jawo Basma a jikinta tana cewa, "Basmati, ki shiru don Allah ki tashi. Na roƙe ki ki warke da wannan ciwon. Ganinki da nake yi haka na daidai da bugawar zuciyata don ni ma zan iya mutuwa." Ganin Basma na ƙara birgima ya sa mom ta ci gaba da bubbuga ƙafarta. "Basma, ki jure, ai ciwon ki shahada ne yake sawa. Kin ji ko ‘'yata? Tashi mana." Ganin azaba da masifar wannan maganin sun yi mata yawa ya sa ta yanke shawarar yin aljanin ƙarya ko ita ma ta rage zafi. Wata irin ƙara mom ta saki tare da sakin Basma gefe kan Daddy ta yi tare da ƙoƙarin riƙe ta suka faɗi ƙasa. Ai kuwa mom ta samu yadda take so ta kankame shi suna burkita tsakar ɗakin da sunan ita ma ba ta da lafiya sai gumza take yi. Gaba ɗaya burinta yanzu bai wuce ta daina jin abin da take ji a jikinta ba. Da zarar Daddy ya runkura ya tashi sai mom ta jawo shi su faɗi tare. Ganin haka ya sa Bili ta riƙo Basma tana kukan ƙarya. "Ya yi Basma, sannu don Allah ki tashi. Kin ga kin sa mom ita ma cikin wani hali." Sai da Daddy ya da gaske ya samu ya ƙwace hannun mom aikuwa da gudu ya bar falon ya cire makullin ƙofar ya rufo ɗakin tare da sa makulli ta nan waje ya rufe su. Da sauri Batul ta ja Basma suka shige cikin ɗaki suna dariyar murmurar da Daddy suka yi a falo. Batul ta kalli Basma ta ce, "Ya dama mom na da aljanu ne? Ban sani ba, ki je ki tambaye ta." Daddy kuwa da duk jikinsa ke yi masa ciwo ya nufi ɗakin Yaya Mahmud. Karo ya da shi ya sanyo riga birkice cikin tashin hankali ya ce, "Yawa mai sonin gwamma kullum nan ka je fat ɗin mom ɗinka, Basma ba ta da lafiya. Sanadiyar haka ita ma mom ɗinka na ga aljanu sun shige ta. Su ne suka tasa mata, amma suna da matuƙar haɗari don masu karyawa ne da mulmula mutane. Ka ba hankali. Kuma ka fara saka karatu a wayarka kafin ka shiga. Maza ka je, gani nan dawowa zan ɗauko habbatus sauda ne da nake amfani da ita sai a sa mata." Kamar ‘yar uwa ta faɗa tana kai kallonta ga kafar tata. Dukawa ta yi a ruɗe yaɗe da tallafo kafar. "Ayya, Allah ya sauwaƙe, ban zata ciwon zai haka ba. Sorry, bari na raka ki ki samu kiyo awwala, lokacin sallah na wucewa." Sakalo hannunta ta yi a wuyanta tana taka a hankali cikin ƙarfin hali take taka kafar tana hawaye har suka isa toilet ɗin da taimakon Basma ta yi alwala sannan suka fito. Ummi kuwa tana gama sallah suka nufi fat ɗin mom cike da fargabar yanayin da za su isko. Salama su ce ta tsaye da Basma da rarrashin da take yi wa Batul da ke faman kuka sharkaf. Da sauri ta tashi ta nufi bakin ƙofar falon da suke faman doka sallama. Budewa ta tare da faɗin, "Ummi, ke ce da safiyar nan? Ina kwana?" Murmushi ta yi tare da janyo ta a jikinta. "Ai dole ne ta sa. Tun jiya na damu da sanin wani hali kike ciki, but alhamdulillah. Na ga kin ji sauƙi." Shiru ta ba tare da ta ce komai ba, wannan ne ba Ummi damar jiyo kukan da Batul ke yi cikin rashin fahimta tare da neman ƙarin bayani don tabbatar da abin da hannunta ke jiyo mata ta ce. Kunnuwanta ke jiyo mata ta ce, "Wasu makokan wa nake ji kamar na Batul?" Eh, Ummi ta ce, "Au dama ita ce ba lafiya, na ji kamar daɗin ku ya ce, ku ce ba ta da lafiya." Ta ce ita ma mun ba ta jin daɗi daga bayani ita ma Batul ta ji ciwo a ƙafa ne jiya. Subhanallah, garin yaya? Ganin zancen na neman yayi tsayi ya sa Basma cewa, "Ummi, ki shigo daga ciki mana. Sista, shigo ko," ta ƙarasa fa tare da riƙo hannun Bili. Ko kaɗan Ummi bata so shigowa ɗakin ba saboda sanin halin mom, amma don kar Basma ta ji ba daɗi kuma kamar ta nuna rashin kulawa ya sa ta tsarkake zuciyarta ta shiga. Mom kuwa a daidai lokacin da Ummi ke faɗin za ta zata Daddy, mom ce yake faɗin ba ta da lafiya. Ta fito daga toilet, magana kaɗai ce ta daki kunnenta. Ai kuwa ta ji tamkar ta fasa ihu. Wato Daddy zuwa yana tallarta wajen Ummi, yana faɗa mata duk halin da take ciki. Lallai Daddy ya yi kuskure da ya aikata hakan. Tana wannan tunanin ne Basma ta shigo ɗakin, gaishe ta ta tare da yi mata ya jiki. Sannan ta faɗa mata cewa Ummi na falo ta zo ganinta. Amsawa mom ta yi tare da tambayar ta ita ma yana ta jikin. "Alhamdulillah mom, na ji sauƙi, Batul dai ce ke faɗa. Ke faman kukan kafarta." Da sauri mom ta tashi, daga ita sai towel daura a ƙirji a jikinta wanda iyakarsa gwiwarta, ta nufi ɗakin su Batul. A falo ta ci karo da ita zaune a ƙasa ta ɗora kanta a jikin Ummi da ke zaune a kan kujera a lokacin tana kuka. Birki mom ta ja kafin ta mai da kallonta ga kafar Batul da ta kumbura, sannan ta kalli Ummi da ke shafa kanta a hankali cikin takaici. Ta yi saurin koma ɗaki ta sanyo doguwar riga ta dawo falon. Ita dai Basma biye take da mom tana kallon ikon Allah. Shin wai ko da gaske ne aljanu sun fara shafar mom ɗinsu? Bata sha mamaki ba sai da ta hango mom tana sakarwa Ummi wani shu'umin murmushi kamar ba ita ba. Cikin natsuwa suka shiga gaisawa da Ummi da ke yi mata ya jiki tare da jajanta abin da ya faru da Batul ɗin. Haka ma Bili ita ma gaishe ta ta yi ta mata ya jiki, sannan ta juya tana rarrashin Twini ɗinta da ke kuka. A zahiri babu wani abin da mom ta nuna wa Ummi na Allah ya wadai, amma a baɗini wani takaici ne da bakin ciki ganin fuskar Ummi kwance cikin ƙasan zuciyarta ke cinta. Ba kaɗan Ummi ta yi farin ciki ganin canji daga wajen mom. Ta yi farin ciki sosai wanda har sai da fuskar ta ta bayyana hakan. "Allah ya ƙara sauƙi," Ummi ta yi musu, sannan ta fice zuwa part ɗinta. Wani irin mugun kallon tsana ta bi ta da shi wanda Bili kaɗai ce ta lura da hakan. Ko shi dan ta juyo ne tana yi wa Batul Allah ya ba ta lafiya. Girgiza kai ta yi bayan sun fita, a ranta ta ce, "Mom kin zama zuljul jahaini, me yasa ko da yaushe take saka wa mutum yarda ita a gaban shi amma ta bi shi da kulle tana cutar da shi a bayan idon shi? Allah ka shirya da mom ta gano gaskiya," ta ƙara zancen zuci daidai lokacin da ta turo ƙofar ɗakin Yaya Mahmud. Kwanci yake shi da Bilal a kan gado suna barci dama tun da suka dawo sallah da asuba. Daddy ya wuce part ɗin shi, su kuma suka bi Yaya Mahmud ɗakin shi. Tilawa suka yi kafin rana ta fito, sannan suka koma suka kwanta da kowannensu akwai bacci a idon shi. Knocking ta shiga yi da ɗan ƙarfin kafin ta ci. "Wake up yaya," ta faɗa da ƙarfi cikin yanayin damuwa. "Please ka tashi mana, wallahi kafar mai Twini ta kumbura sosai, sai kuka take yi." Tashi ya haɗa da dafe kan shi yana kallon Bassam da Bilal da ke gefen shi, sannan ya maida kallon shi gare ta. "Shikenan, ki je, ga nan zuwa, kin ji ko?" Kin yarda ta yi ta tafi saboda yadda ta ga yana ƙoƙarin komawa ya kwanta. Da alama da yi baccin bai ishe shi ba. "Bros, dan Allah ka tashi mu je, sosai fa take kuka." A dole ta sa ya tashi ya fada toilet, ganin haka ya sa ta koma part ɗin mom wajen ‘yar uwarta. Tana shiga ta samu mom na zaune a kusa da Batul ɗin tana famar rarrashinta. Hakan ya sa Bili ta kasa ƙarasawa wajen ta tsayawarta daga bakin ƙofa tana yi wa ‘yar uwarta sannu. Wata irin harara mom ke jefanta da ita wacce ta sa ta saurin nokewa ta kasa ƙarasawa ba tare da ta sani ba. Wasu makuwa da ke kicin tana ƙoƙarin haɗa breakfast ɗin yanzu ba laifi ta ɗan iya ƙananan girki da ba su da wahala. Kamar an ce ta fito ta hango Bili a jikin ƙofa tsaye. Kallon mom ta yi ta kafin ta nufi wajenta tana faɗin, "La sister, ashe baki wuce ba."
Me yake a nan? Shigo daga cikin mana. Ta karasa magana da riƙo hannunta jawo ta ta yi, amma ta ga ta ki shigowa, sai ma kallon mom da take ganin haka yasa ta jawo ta da ɗan ƙarfi tana cewa, "Wai me haka sister? Ki shigo mana. Kina nufin mom dai za ta zauna zaman jinyar twin ɗinki ne ba da ke ba?" A'a yaya Basma, ai na kira yaya Mahmud ya zo sai a kai ta asibiti. Barin je, Ummi ke jira na. Salama da yaya Mahmud ya ce ta ba Basma ƙwarin gwiwar iya da shigowa falon. Ta ba ta iya shigowa falon riƙe da hannunta cikin girmamawa suka gaishe shi, shi ma ya gaida mom. Haɗe da yi mata ya jiki. Kai duban sai ga kafar Batul ya ga ta kumbura lokaci ɗaya, kuma yana kallon fuskar ta da ta yi jawur saboda kukan da ta yi. Sosai ta bashi tausayi a lokaci ɗaya, kuma sai ya tsinci kanshi da jin haushin kansa na zamowa silar faruwan hakan a gare ta. Da a ce bai kira ta ba da duk haka bata faru ba. Kicin Basma ta shiga ta kawo masa breakfast ɗin da ta haɗa. Ruwan tea ne masu kauri sun sha kayan ƙamshi, sai bread da soyayyen kwai. Bata wahalar da kanta ba ta ɗora su bisa kan dining table a nan falon inda suke zaune, ta shimfiɗa darduma mai ɗan girma sannan ta ɗora kayan a kai. Miƙewa Bili ta da tun ɗazu take tsage da kallon da mom ke watsa mata. Za ta fita. Saurin dakatar da ita ya Mahmud ya yi lokacin da take ƙoƙarin bi ta gaban shi. Hannunta ya riƙo yana faɗin, "My sister, ina kuma zaki ci bayan ga breakfast an kawo?" Ta ce, "Dama ina so in tashi tun ɗazu, Ummi ke jira na maɗa breakfast. Kuma ki zauna, ta riga ta ga abinta. Ta gama abinta. Kafin shigo sai da na biya a can masu Bassam na baro su suna karyawa." Jimom ta yi kamar ta tarwatsa ihu. Wai yanzu ita shikenan duk wani tsari nata da ta shirya ya watsi. Wannan bala'i da me ya kama? A da tana tunanin Mahmud kaɗai Ummi ta raba ta da shi, amma yanzu ta lura gaba ɗaya fa 'ya'yan da ta haifa da cikinta gaba ɗaya sun juye sun koma wajen Aisha. Kullum ya tashi sai ya gari ya waye sai ya fara zuwa ya dubo Aisha ya gaishe ta kafin ya zo ita ma ya gaishe da ita, duk da ya san cewa ta kwana cikin rashin lafiya. Wallahi haka ba za ta sabu ba, bindiga a ruwa dole ne ta saka mata mara ta fitsari. Ganin lokacin yana riƙe da hannunta ta yi tsaye ba tare da ta juyo ba ya samu ta ida hasala a ɗan tsawace ta ce, "Mai son cika mata hannu ta tafi, tun da ni ba uwarta ba ce. Tsoro take ji ta ci abinci a nan, kada a zuba mata abin da zai kashe ta ko." Wato tana tunanin bakin asirce-asircen da uwarta ke yi da bin bokaye shi nake yi. Ka cika ta na ce ko sai na ci mutuncinka. Kada Allah ya sa ta ci, ita ta sani. A take fili ta fashe da kuka ta ƙwace hannunta daga rukon da ya mata ta bar fatin a guje, zuciyarta na ƙuna, rai a ɓace. Mahmud ya juyo yana kallon mama har zai yi magana sai kuma ya fasa saboda tunanin rashin lafiyar da take ciki, amma ya ƙudurta a ransa koyaushe ne sai ya nuna min wannan kuskuren da ta yi. Duban Basma da Batul da ya ga su ma fuskokinsu sun canja akan abin da mom ta yi, sannan ya ce, "Batul, ku fito mu je in kai ki asibiti, ina jiran ku a waje." Daga haka bai kara cewa komai ba ya bar falon ransa ɓace ba tare da ya karya ba. Haka ita ma Basma ta riƙa ‘yar uwarta suka koma ɗakin su suka shiryo. Suna fitowa mom ta kalle su ta ce, "Au kuma fitar za ku yi ba ku karya ba? Idan mun da za mu ci, ba na son kafar nan ta ci gaba da kumbura mata." Basma ta faɗa tana ci gaba da tafiya riƙe da Batul da ke tafiya da ƙyar, ko kafar ba ta iya takawa. Sakin baki mom ta yi kafin ta yi tsaki, "Aikin banza ko kuka sani, kada Allah ma ya sa ku ci, masu bakar zuciya. Ai tun da na taɓa waccan mayyar dole ku ɗau fushi da ni, wawayen yara kawai, ku je kawai, ko ba kwa so dai ni ce uwarku, ba ku isa kun canja ni ba." Sun ji kalamanta amma babu wacce ta yi yunƙurin tsayawa balle su yi abin da take so. Daidai ƙofar fita suka ci karo da Daddy zai shigo, gaisa suka yi yana yi musu sannu da yake yaya Mahmud ya faɗa masa zancen zuwa asibitin. Ya yi masa da lafiya sannan ya wuce daga ciki, so kuma suka fito suna ɗan waige-waige inda za su hango yaya Mahmud ɗin. To.
Yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.